Zo da shiri, zo da bindiga.
Kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shiri na musamman da ke tattaunawa akan al'amuran da suka shafi harkar wasan damben gargajiya. Tun da kan 'yan wasan damben, masu gidajen dambe da dai sauran masu ruwa da tsaki a fannin wasan damben gargajiya. Kamar kullum ma dai a wannan karo muna filin wasan damben gargajiya na Dr. Mamman Shata Open Air Theater da ke garin Katsina Dukku, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aminu Sandan Bello Aminu Kaura Goje mai Alaba Rago, Alhaji ƙungiyar dambe. Inda Allah mai kowa mai komai a jiya na aka fafata wasan ƙarshe tsakanin ɓangaren Gurmaɗa da kuma Arewa. Silaka Bagon ɗan Najeriya da ke wakiltar Arewa, sai kuma Dogon Koko Besa da ke wakiltar Gurmaɗa. An fafata wasa lafiya, an ƙare lafiya. Allah ya ba Dogon Koko Besa nasara. Kuma daga ɓangaren ƙungiyar, alƙawarin da aka ɗauka an cika, abu ya je hannu. Wannan ne yasa a Shafan Kiɗa TV da Alramus TV da Mazajen Fama TV muka yi tattaki domin mu zo mu tattauna da ciyaman Alhaji Aminu Sandambe akan wannan gagarumar gasa ta gudanar jiya, da kuma mu ji shin waɗanne shirye-shirye ake da su zuwa gaba. Alhaji, muna maka barka da wannan lokaci.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alhaji, kafin mu je da nisa, Mazajen Fama TV, Alramos TV, a Shafan Kiɗa TV muna taya ka murna, musamman yadda Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya sa jiya aka tara dubun dubata al'umma a wannan gari na jihar Katsina. Aka yi wasa lafiya, aka gama lafiya. Gasar da ta daɗe aka yi ta, har wasu suna fidda ran cewa ma an haƙura da ita, amma Allah ya sa jiya aka cika alƙawari, aka yi gasa lafiya, aka gama lafiya. A madadin waɗannan tashoshi muna muka murna ta kammala gasa lafiya.
To, ina kuma godiya gare ku da sauran al'umma wanda suka yi tattaki suka zo wannan wasa da muka gudanar na mai girma shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Katsina, Honorable Abdulkadir Mamman Nasir Andaje, wanda ya ɗauki nauyin wannan wasa, da kuma mu da muka shiga gaba muka jagoranci abun, muna yi wa Allah godiya.
To ciyaman, kafin mu tsunduma, akwai abin da ya na ba mutane mamaki. Ka san an ce ko cikin abin ana cire zara. Wannan gasa farko ka ce babur ne mai kafa biyu.
Gaskiya ne.
Bisa al'adar gasa kuma za a iya ce an sa gasar 500,000, wani a shiga wani lamari sai a ce kai ta koma 300. Wata ƙarshe ma a karkare a 100,000. Amma kai da ka sa misali wannan gasa ka ce babur ne mai kafa biyu. Me aka gani tausayi kuma da sun ci gaba al'amari yasa ka ce babur ɗin nan ma mai kafa biyu a je shi, an mai da shi keken adaidaita sahu, wato keke napep. Kuma aka zo mutane suna jira su ga wani keke napep ne tsoho ne za a gyara kamar da wasu ƙungiyoyi suka saba, sai aka zo ka ba da sabo katakal tiyale da wanda ba taɓa hawan shi ba sai a jiya. Me ya ja hankalin Aminu wajen ƙara daga wannan gasa? Kuma da ka tashi gasar ma dan daɗawa baka ce za ka samu mutum 100 ko mutum 50 ba, a'a, mutum biyar biyar, arewa biyar, kudu biyar, gurmaɗa biyar, aka yi ta aka gama lafiya. Me ya ja hankalin Aminu wajen wannan lamari?
To Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komi. Ka san shi ala kulli halin idan ba a gyara abu zai lalace. Kuma kullum in ba za mu iya hangen ina za mu ba zuwa gaba, in za mu ringa tunanin inda muka bari, to babu tunanin zuwa wani wuri. Shi yau a lokacin da muka ɗauki mashin ɗin nan muka saka shi, muka ce mashin ne mai ƙafa biyu, wasu mata suke ba za a ida ba.
Gaskiya ne.
Wasu sa suke ba za a yi final ba. Yan dambe da dama akwai wanda muka ce su zo su yi wasa. Wani ma saboda tsaban rena mutane da ya yi da kuma ko turo shi aka yi, ni ban sani ba. Har yau da ina cike da mamaki. Sai da ya ɗaura hannu ya zo zai yi damben, sai kawai ce ya ba da kisa.
Gaskiya ne.
To wannan abun har gobe ni tun da na fara ƙungiyar dambe ban taɓa samun abin da ya tsaya man gare ba na kasa fassara me wannan in ba wannan abun ba.
Na'am.
Saboda akwai ɗan uwansa ɗan damben da ya zo, mun gaya masa zai yi wasa na wasu ƙungiyoyi. Da ya je bikin sai na gaya mai, ka dawo fa kana da wasa na Juma'a. Kuma na rantsuwa da girman Allah ba zan ɗaga ma wani wasa ba.
Na'am.
Kowa sai da ɗan mage yake a jihar Katsina. Ranar wasan 'yan mage bai zo ba. Na rantse da girman Allah da na yi mai rantsuwa da zan ɗaga mai ƙofa, sai da saka ɗaga mai ƙofa. Shi ko in kana kallon wani abu, shi zaman ɗaya yake wurina.
Gaskiya ne.
Dan 'yan mage ya wuce a ce yaro ko yaron gari. Ni zaman ɗaya ke wurina. Amma ka lura in hukunci ya bi ta kanshi, karyawa nake in fara yi akan shi.
To ka zo wata gaba da na ji wasu al'umma suna, ka san wannan damben da aka buga jiya, wato cutar ta ba mutane mamaki.
Wasu suke ganin to ai Alhaji Aminu bai ma kyauta ba, bai kamata a ce a sa Dogon Isiya da Silaka a musu damben falan ɗaya buga ɗauka ba. A nan aka wayar musu da kai, damben nan ba buga ɗauka ba ne, an daɗe ana yin shi wanda wasu ma sun fara fidda, amma saboda an saba cika a faɗa cika aka cika. Wasu ke ganin cewa ai a damben me yasa ba a sa su 'yan mage ba? Ba su san abin da ya faru ba saboda kila ɗan lokaci da aka ɗauka. Zan so a amfani da wannan dama.
To alhamdulillah, shi a lokacin da muka yi drugs, 'yan mage da Bahagon Yahaya zai da. Ai Bahagon Tarasa hok over ya wasa biyu yayi. Ba har Shagolo ɗan Zuru hok over ya ta yi. Har ya kai inda zai kai. Silaka shagon ɗan Najeriya shine damba zunzulutu da shi da Dogon Isa zamba suka yi. Suka kawo wurin. Kuma Gurmaɗa mutum uku ya fito final. Bahar Shagolo ɗan Zuru ya fito final. Bakin Baturen Dambe ya fito final. Dogon Isa ya fito final. A arewa kuma automatic su Dogon Messi tsallake wasan ma suka yi, suka bar wasan. Ya bar wasan radda zai yi wasa an sa masa wasa da Buhari. Washe gari kawai an zo wasa aka ce ba ya tafi Sokoto. Aka ɗaga hannun Buhari mai kowa. Autan Kudawa zai damba da Buhari, ya zo wai haƙarƙarinsa na ciwo, na ce ai na gama kwana 5 da ya wuce. Wallahi ba zan bayar da rashin adalci ba. Yadda ni rantsuwa da Allah kowaye bai na zan ba. In baka ɗaura hannu ba za a ba da ƙoba. Buhari ya ma Autan Kudawa ƙoba, ya ma Dogon Messi ƙoba, ya ma Aljanin Bagon Nasara ƙoba.
Na'am. Wato shi duk tafiyar Nasara.
Buhari ko bai ba ƙoba duk wannan ya musu. Silaka kuma dan bai ya kashe Sakago, ya kashe Dogon Sarƙa, ya yi buge-buge. Saboda ka san Dogon Isa ma a lokacin ce me ake ma kai dan ban ba za a yi da ba. Babu yayan Tarasa ce me ake kai ba za a yi da ba. Ya ce shi gaskiya babu abin da zan ce in yi duniya ce ba zai ba.
To a wannan gaba mutum uku da suka fito final a wasan ƙarshe, ya shugabancin wannan ƙungiya ya kalli maslahar, saboda kowa zai ganin duk abin da ka ce yayi zai yi. Ya Allah ka yanke ka ce to wane wane ku haƙura tunda ku ba da mahauka ba duba ƙoba ce. Akwai wata maslaha da ka tsara domin kowane ba zai ɓangare ba zai ce an dan tauye masa haƙinsa ba?
Shi kamar Bahagon Yahayan Tarasa, Bakin Bature, shi na uku ma muka ba shi. A gaban ku aka bayar naira 200,000.
Na'am.
Kuma ya ɗauki 150,000 ya yi wa sauran waɗanda zai wa alheri 50,000. Ya samu naira 150,000. Da Dogon Isiya da Buhari da Bahagon Yahaya na ba su dama. Na ce ku je ku zauna ku cire wanda zai final a cikin ku. Suka ce masta, na ce a'a. Ku je ku yi tsakanin Iyaka wanda ya ci in ya je abin da ya samu ya ɗauka ya makaɗa alheri, yau ƴan damba alheri, yau wanda zai ka tayi riƙon Allah alheri, ya ma duk wanda zai ma alheri da ƴan uwansa da kowa, sai kuma a zo a diba a ga menene wanda za a ba kowa.
Na'am. Na'am.
A yanzu haka shi Buhari Shagolo ɗan Zuru, Dogon Isa ya cire naira 100,000 a bashi.
Na'am.
Na kira ce ba har ga 100,000 kuma za mu cire 30,000 a kuɗinka. Na tura masa 100,000 yanzu.
Na'am.
Ya kuma gode, aka tura masa 70,000 aka cire ta 30,000.
Na'am.
Ya kuma ji daɗi ya yi godiya ce saboda bai taɓa tunanin ma za a bashi ba, ce in wata jiha ma ne ba za a bani ba.
za a Gaskiya ne.
Saboda ba na gurin.
To ciyaman, tambaya ta ƙarshe akan damben wannan da aka kammala, saboda muna so mu tafi wani waje. Wannan kececen mashin da aka ba da wanda ya ishi mutum, in yanzu mutum ya same shi ya ce ya bar dambe, ya ishe shi ya dogara da rayuwarsa. Wai me sirrin kawo shi ne, ciyaman?
To alhamdulillah, ka san
Saboda wasu na ganin cewa wata mota, wasu ma kyaututtukan, misali motoci da ake sa jihohi daban-daban, mashin ɗin yakan fi wata motar.
A ya fi mana. Amma shi duba da ka san shi in za a ba ana so kowa ya samu. Yan damben nan kuma suna da adalci su su. Yau mutum keken nan da ya ci, inda on behalf shi ne babu wasu due process, zai sai shi abin da yake so. Amma ga dole za ka siyar ko kuma kana da kuɗi ka sallami wani, ka sallami wani, ka sallami wani, ka sallami wani, duk mai alhaki a ciki ka cire a bashi.
Gaskiya ne.
Tunda daidai da mai tsaron gate Yana da alhaki a ciki.
Yana da alhaki. Gaskiya ne.
Daidai da mai ɗauka yana da alhaki. In mutum na da kuɗi ya sallami kowa, falillahi alhamdu zai riƙe kayansa. In kuma za ka sai da ka ɗauki wani kaso mai ƙwari a ciki wanda ya fi na kowa. Da 'yan tsaron gate da masu talla da komai, kowa ka masa alheri. Sai kai. Amma duk da haka dai mutum aƙalla ko mota hawa zai saya, zai sayi mota.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ko gona za ka saya, za ka sayi gona.
Ko shanu za ka saya.
Ko shanu za ka saya, za ka sayi shanu.
Gaskiya ne. In aure za ka yi, sai ka aure.
Sannan in Allah ya so da akwai yanzu dambe da za mu hito da shi.
Shiri na gaba kenan da jihar Katsina.
Shiri na gaba da za mu yi damben sarauta. Wasu na cewa mi na matasa, wasu na cewa mi na manya. Amma mun zauna mun ɗan tattauna kamar da ni da Mamman Bashar Ɗan Liti.
Da sauran ƙungiyoyin na matasan shi ma alheri ne, saboda su ma a fiddo darajar su. Ba kullum su ga iya manyan nan ba ne ba za su ci wannan abu. To amma ka san wannan namu ne muka ɗan yi na Kama abun nan ne zan ce maka forum ne na ƙungiyoyin dambe da muka yi da ni da shi Mamman Bashir Ɗanliti, wanda shi ma jiya ya zo ya kara a jihar Katsina, mun gode.
Cikin gida.
Mun gayyaci ƙungiyoyi daban-daban, amma shi Allah ba shi iko ya zo. Sauran kuma na ji daɗi sosai gaskiya. Kamar yadda na gayyace shi ya zo, kuma Allah ya so ya yarda hidimarsa babu wanda ba zai gayyace mu mu je ba. Na kuma ji daɗi 100%, kuma ya nuna akwai kyakkyawar alaƙa da amintaka tsakanin jihar Kano da jihar Katsina.
Na'am, to kuma wannan shi ke nuna cewa alhamdulillah abubuwan da aka daɗe ana ta neman kasancewa a harkar ƙungiyoyin dambe, zaman lafiya, fahimtar juna, saboda mun ganka a jihar Kano kuma shi yanzu mun gan shi a jihar Katsina. Wannan shi ke cewa wannan cece kuce da ake baya zo ƙarshe kenan.
In Allah ya da gaskiya, kamar kowa ya gayyace ni hidima, ina ƙoƙari in je. So amma yanzu a hidima in je mutum hidima, gaskiya Ɗan Liti na ji daɗin abin da ya yi. Na kuma gode ƙwarai, kuma Allah ya yarda abin da zai tashi wanda daga ɓangare na ne wanda zai iya taimakon shi da abin da ya nema bakin gwargwado za mu iya mu taimaka.
To daga ƙarshe, me shirin jihar Katsina bayan kammala wannan gasa? Na ji kayi bayanin damben sarauta, wanda wace rana ake shirin fara wannan damben sarauta?
To alhamdulillah, da jiya mun so mu ƙaddamar da shi a jiya, sai muka samu abu biyu da ya zo. Kuma kamar yadda aka sanzu, Allah ya taimake ni aka bani wata kujera wadda ni aka ba chairman na traditional sport na Katsina State. Dambe, langa, kokowa da duk wani al'adu na gargajiya na ƙarƙashi na. Wanda gwamnatin jiha ta bani wannan riƙo akan mu zo mu inganta. Kuma ita kujerar mun gaje ta ne, mai gidanmu babana Alhaji Sirajo Mai Asharla ya gaje ta a hannun Audu Haru Mashi. Audu Haru Mashi ya gaje ta a wurin babanmu Sa'in Katsina Alhaji Ahmadu na Funtuwa. To yau ta bar hannun Alhaji Sirajo Mai Asharla babana, ta dawo hannun Bunu da Allah ya mu Bunu rasuwa, Bunun Katsina Salisu Ado Shinkafi, aka kuma ni na cancanta a ɗauka a bani don zan iya. Kuma an je ma shi Alhaji Sirajo Mai Asharla da shawarar babanmu, ya ce a yanzu shekaru sun tadda mu. Kuma ita wannan kujera rago bai riƙe ta. Duk jihar Katsina babu wanda za ku iya ba ita ya riƙe in ba Alhaji Aminu Ɗan Auta ba. Na ɗan yi jim duba da taman nauyi saboda ba ƙaramin abu ba ne. Na ce a dai koma a gaya ma baba a yi haƙuri. A diba wani ya ce a je a ce shi ya ce ni a bani in riƙe. Na ɗaya gardama kuma ya kira ni ya zaunar da ni ya ce abin da ya sa ka ji mun ce ka riƙe dan za ka iya, kuma ka ka kawo ci gaba a wasannin nan. To kuma cikin ikon Allah da muka tafi ba mu ƙasa a gwiwa ba, hitan mu ta farko da taimakon Allah da addu'o'in al'umma da goyon baya da addu'a irin ta su Alhaji Abu Gaya can, muka tafi muka ɗauko gold medal guda biyu, muka kawo silver ɗaya, muka kawo bronze guda ɗaya. Shine sai aka ce ai ko a lokacin babana sa'i Allah ya ji ƙarai, gold ɗaya ne aka kawo, silver ɗaya, amma ni na ce na kawo na.
Abin iya
To duk ba koyi ba ne, addu'a ce tasu da suke ta yi wa jihar Katsina da kuma koyi da abubuwan da suka ga muna yi, muka ce muka taka, Allah ya ba mu wannan nasara. So yanzu Allah da muna dai da mutum za mu je mu samu sarkin Daura, wanda shi kuma ka san ni ba zai dauta ta mutu a hannuna ba. In Allah so ya da zai ƙoƙari in kai ta inda ya kamata in kai ta. Za mu same shi matsayin shi na grand patron na wannan ƙungiya, mu ga yadda za a zo tsakanin Katsina Daura a inganta al'adun gargajiya, kamar irin su damben nan da sauran abubuwa. Duk wani al'ada na al'adar gargajiya, dambe ya fi ƙarfin shi a Najeriya.
Gaskiya ne.
Za mu zo mu yi takobin sarkin Daura, sannan za mu zo mu yi dambe kuma na masarautar Daura da Katsina, sannan za mu yi takobin sarkin Katsina.
To duk waɗannan abubuwa da ka bayyana a damben sarauta, masarautar Daura, akwai tsari da aka zo shi na irin a naɗi, a alkyabba, a ba da haddoki da sauransu?
Akwai, kamar ita damben takobin Daura, wanda ya naɗe za a bashi zunzurutun kuɗi naira miliyan 2 da dokin hawa da kuma takobin. Wanda kuma ya na biyu za a bashi naira miliyan 1 da kuma alkyabba.
Ai mai godiya.
Za mu bashi mai godiya. Wanda ya na uku za mu bashi naira 500,000 da rawani na iko da kuma sauran kyaututtukansa da Allah ya bashi. Sai shi kuma idan muka zo damba na mai martaba sarkin Katsina, shi ma wanda ya na ɗaya za mu bashi naira miliyan 2 Za mu ba shi doki, za mu ba shi takobi. Kuma wannan doki ba wai ka hau ka sauka ba. Ko dai an baka ka aje shi ka kiwata shi, ko ka kashe shi, ko ka saida shi, ko ka ba da shi kyauta, ko ka ba da a baka shanu, ya zama naka har abada.
In na fahimce ka, ba doki wanda za a yi hoto a ce a ansa tafi da shi.
Ba dokin hoto ba ne, naka ne ka tai da shi har abada.
Har abada.
Ka tabbatar da
To gaskiya masu kallo da sauraro, kada ku sha'afa, kuna tare da tashar Ashafan Kiɗa TV, Ali Ramos TV da kuma Damben Mazaje a Mazajen Fama TV da muke tattauna da Alhaji Aminu Sandan na Aminu Kaura Goje mai Alaba Rago. Kun jin da koro bayanai, musamman da alhamdulillah ake ta samun alkhairai a harkar wasan damben gargajiya a nan jihar Katsina. Gashi kuma an ƙara ɗora ƙwarya gurbinta, an masa ciyaman Traditional Sport na jihar Katsina, kuma gashi daga bashi wannan kujera ya fara ƙirƙiro abubuwan da za a yi na ci gaba. To yanzu misali, ciyaman, kafin mu je tambayar mu ta kusa da ƙarshe, akwai wata rana da aka ware da za a yi bikin ƙaddamar da wannan shugabancin na Traditional Sport Federation?
Eh, in Allah da akwai rana. Ka san sadda suka zo aka bani babali da baki aka fara bani.
Dama misalin aka ce aka kawo takarda za a kira sauran kafafen.
Yawwa. To da na ce kuma ina jin 10 ga watan da ya wuce suka inaugurating, suka bani appointment letter, suka bani takardata, kuma suka bani damar duk abin da ake buƙata a traditional sport in rubuta in kai Ministry of Sport za a yi. So kuma akwai wasa yanda shi ne gaba yanzu muka ƙirƙiro interlocal government. Kamar yadda ake ƙwallo interlocal government, to yanzu shi za mu yi local government 34, Kowace za ta ba da representative na ɗan dambanta.
Interlocal government. Na jihar Katsina. Ɗaya ɗaya ko biyu biyu?
Ɗaya ɗaya za a bayar. Abin da muke so a yi shi, in mun rubuta ma gwamnati, wanda ya na ɗaya ma zai samu naira miliyan 5 ne. Jihar da ta na ɗaya. Sannan kowace ƙaramar hukuma za ta ɗauki nauyin ɗan dambanta. Ciyaman na local government shi zai ɗauki nauyin ɗan damban shi, da shi da ɗan majalisar jiha da ɗan majalisar tarayya da kuma stakeholders masu ƙarfi na wannan local government ɗin, su za su ɗauki nauyin ɗan damban su.
Na local government.
Aƙalla in mun ba ku ɗan dambe yau, mun ba ku Dogon Koko sai zai buga wa Caranci, ƙaramar hukumar gwamna misali. To aiki ya rage ga Ibrahim Sani, ciyaman na Caranci, shi ne za su ɗauki nauyin shi. Amma abin da muke so, aƙalla kafin a fara wasa za su sa mai kuɗin abincinsa na kwana 30, naira 10,000 goma.
Kyau ma har wajen kwana su canza mai.
Za su sa mai kuɗin wurin kwanan shi, aƙalla su ɗauke shi daga hotel ɗin da yake su maida shi hotel mai alfarma inda zai huta, naira dubu goma goma.
Da su ware mai bashi horo.
Yawwa, horo wannan duka akwai inda jiha ta ba mu, kowa ya je can ya karɓi training. Amma dai wurin kwanansa da kuɗin abinci sun sa mai kuɗin kwana 30 kafin ya fara samu.
To ciyaman, wani magana ta kafa za ta iya kasancewa gurma ɗaya dambe da gurma ɗaya, ba'are dambe da ba'are. Idan haka ta faru, ya za ta kasance?
To in haka ta faru, harkar nema ne.
Ba za ka yarda da tsarin na janyewa ko ba na dambe da wani ba?
Ba zai yiwu ba. In kana so ka janye mai, kawai ka ce ba za ku yi dambe ba, zai yiwu. Amma in ka zo ka taka, ka bari ya ma bugu ɗaya mana.
To kuma local government za ta yarda da wannan tsarin?
Amma ka sani kuma ƙaramar hukumar da ta ɗauke ka, in ta ɗauke ka ta ce yau idan ka ci, baccin 5 million da za ka samu, ita ta ma alƙawalin naira miliyan 5, ka ɗauka mata wannan kofin ko miliyan 2 ko 3, in kai ƙasa a gwiwa wannan laifin ka ne.
Kuma ba za su ƙara neman ka a gaba ba.
Ba za su neme ka ba. Tun da yanzu duk shekara mun kawo wannan ko mun sa shi a cikin sport council, an kuma yadda za mu yi. Wanda wurin ba da wannan kyauta mai girma gwamna ne zai zo ya ba da da minista ta al'adu, wanda duka da sanin su ne za a zo a yi wasan. Kowace local government za ta ba da. Sannan akwai da kuma za mu ga dama kawai za mu ce damben da za a yi na yau tsakanin Kurfi da Dutsen Ma ko da Kurfi da Mai Aduwa, mun yi mu ce za mu yi shi a garin Mai Aduwa.
A can ma za a buga shi.
Eh, kowace kawai damben da za a yi tsakanin jihar Caranci local government da Jibiya za a yi shi a Safana. Za mu zo mu gyara wuri mu yi shi a Safana.
Gaskiya ne. Na'am.
Eh.
Domin dai ina na fahimci ka, kana so damben ya zama cewa ko ina ya kai.
Yawwa.
Ko ina su san ana damawa da su.
Ko ina san ana yi. Kar ku ce yau ɗan ƙaramar hukumar mu ba. Sanadin ɗan wasan ku zai, idan chairman na local government bai nan, VC zai zo. Idan VC bai nan, sakatare zai zo. Idan bai nan, ku turo da representative daga local government ɗin wanda zai representing wannan ƙaramar hukuma. Ku rako ɗan wasan ku, ku ba shi kulawa da supporters ɗin shi da rigunan ku da komi don ya san kuna son wasan.
Yanda zai ga abin da wakana. Chairman, wani kira ake ga shi saboda yanayin lokaci da al'umma masoya dambe da kuma 'yan kallo na jihar Katsina gaba ɗaya?
To alhamdulillah, kullum dai abin da muke kira gare shi wurin al'umma, a daure abun nan guda biyu zuwa uku, idan babu su dambe ba zai yiwu ba. A ba su muhimmanci. One, kyautata ma 'yan damben su kansu.
Two, biyan kuɗin gate ɗin nan na shiga gidan dambe shine babban jigo abin da ka sa a riƙe dambe. Saboda yau idan babu gate, dambe ba zai yi ba.
Gaskiya ne.
Nan ne za a samu abin da za a ba ɗan damben nan, a kula da lafiyar ɗan damben nan, a kula da larurorin shi na yau na gobe, yau da gobe, a kula da cinsa da shan shi. To idan ba a wannan, ya za a yi?
Za a koma baya.
Eh, kamar ku mawallafa labarai, ana ta hidima da ku a faɗa tashi a ga yadda za a kai damben nan kai inda yake so.
Gaskiya ne.
Ku yi wahala da aljihunku, ku yi wahala da lokutan ku, ku aje wasu abubuwa, ku bar garuruwan ku, ku je a zo a yi wannan abu. To amma in gate ɗin nan ya inganta, daga nan ƙila kuma ko da kuɗin data ne wani zai samu. Amma zo ana taya za a riƙe ɗan dambe, kai ka zo ka ce za ka shiga kyauta baka biya ba. Ta yaya?
Ba zai yi ba.
Dole sai an zo an haɗu za a iya gyara abin nan. In ba gate ba dambe.
Gaskiya ne.
Kuma kowane jiha a Najeriya, amma za ka samu idan mutum zai je kallon Manchester, Arsenal, bai taɓa zuwa ba kuɗi.
Gaskiya ne.
Kuma su ba practically kake kallon A TV kake kallon su.
Wanda ma wannan kila ba ƙara ke kallon. Gaskiya ne.
Shi ko wannan ka gan shi, ka san shi. Kuma ka san in ka bani nan yana da commission inda zai ƙaru.
Ra'ayil aini.
Amma sai ka ce za ka shiga kyauta.
Gaskiya ne.
Shiga kyauta ba wani abu yake ba illa mai da gidan dambe ba.
Gaskiya ne.
Da kuma yi masu kansu 'yan damben alheri, a riƙe su, a yi masu wani abu. Yanzu na je da na je jihar Kano, na ɗan ga wani abu, abun ya bani mamaki. Ya kamata 'yan kallo su dinga 'yan dambe kyauta. Shi ba mai gidan damben nan shine ke ɗauka kuɗi ba 'yan dambe. To da wane ne zai ji? Ka biya abinci, ka yi riƙe. San akwai masu arziki a Kano kuma.
Ba ka ganin wasu 'yan damben su ne ba sa abin da suke jawo hankalin?
A'a.
Saboda na ji kamar Horo yana cewa wannan sarkin dambe yanzu ga kuɗi hannun 'yan kallo, amma 'yan damben sun kasa ansa kuɗin.
Ba wannan ba ne ba. Wani dambe ne ba a yi ba a ran da muka je? Yanzu kwamsi irin su Bahagon Umaru, in zai zo dambe nan Katsina fa zai samu kuɗi. Amma can koya ne fa a gani shi ma ɗan Litinin a taimake shi. Ko ba haka ba? Taro sisi ana ba 'yan damben za a ƙara mai ƙarfi. Amma shi ne zai zo da kuɗi. 'Yan damben nan na damben nan yana ɗaukowa na ɗan liƙa musu kar su ga kasawa 'yan kallon ba su kyauta. Kuma Kano mun san suna kyauta. So da Allah masu kyauta su ƙoƙari a ci gaba da yi ana inganta.
A dai in an sawa albasa
Yawa a ba yalo, ko ba haka ba? Kuma ɗan dambe kar ka ce wane ne kaɗai nau. Kowa ya yi kai mashi. Kaga mu alhamdulillah Katsina mun gode Allah, unfortunately su Katsina ba su da ɗan dambe. In kai mai kyau Za su baka.
za ka ga mai kyau.
Sannan ko ba so suka liƙa ma ba, za ka in ka hau sama kana so kwana 20,000, 15, 10, 30. So da Allah sai an daure da kowane gari ake dambe, 'yan kallo su san amfanin su abu biyu. Na ɗaya, yi ba 'yan damben nan kuɗi a masa kari don su ƙara jin ƙarfin zama.
Yana taimakawa.
Yana taimakawa. Sai biyan gate a shiga.
Shi ma yana taimakawa.
Sauran lalurar rashin lahiya, kuɗin abinci, kuɗin jinga, kuɗin noma, kuɗin haihuwa, kuɗin aure, kuɗin suna, mu a ba mu da su.
An gama.
Dan ɗan kallo ba zai ɗauki wannan aikin ba.
Gaskiya ne.
Tsari in ya tsami sai a koya mai gemi.
Gaskiya ne.
Da kuɗin taki, da kuɗin noma, da kuɗin haihuwa, da na aure, da na gani ina so, a ba mu.
Gaskiya
Da saƙon tura mu uwaye, da saƙon kuɗin makarantar Da sharar gona, da komi mu a ban mu za mu yi wannan.
Da sharar gona.
Su ma su taimaka su ba da wancan da inganta abin ya gaba.
To masu kallon mu sauraron mu, a tattaunawa da Alhaji Aminu Sandan kenan, kuma ku ci gaba da kasancewa da, kamar da na faɗa, Mazajen Fama TV, Alarama TV, a Shafan Kiɗa TV, domin ganin yadda za a gabatar da wannan gagarumin damben sarauta da za a yi. Har ma ciyama ya tabbatar cewa Bagon Alkansila zai dawo da wannan takobin sarauta, kasance dama shine sarkin damben jihar Katsina da ya dawo ita, kuma za a fara wannan gasa nan ba a wannan mako insha Allah ta'ala za a buɗe wannan gasa. Ku ci gaba da kasancewa da mu, kuma ku mana subscribing domin samun shirye-shirye masu inganci a kowane lokaci. Cewa muna godiya.
Na gode ƙwarai Mazambilu, ina godiya da sauran wanda kuka tattako, su Alramos, su Falke da sauran kafafen yaɗa labaranku da Mazajen Fama TV da Ashafan Kiɗa TV da Alramos TV. Allah ya saka muku da alheri.
Amin, muna
Kuma duk inda aka ɗan ga 'yan shawarwari da wasu 'yan gyare-gyare da abubuwa, ku kuma ringa tuntuɓar mu. Kuma muna sanar da ku abubuwan da za a yi da kuma yanayin ƙoƙarin da kuke da ba da gudunmuwa cikin gidan wasan don kawar da wata matsaloli da ɓanna. Allah ya saka muku da alheri.
Muna godiya.
Kuma insha Allah duk za mu ga abin da za mu yi a kawo.